Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Inda a yau muke ɗauke muku da shirin nan da ya saba zuwa muku na Lafiya Uwar Jiki. Shirin Lafiya Uwar Jiki dai shiri ne da ke dubi akan abubuwan da suka shafi al'umma, cututtukan da suka shafi al'umma, inda muke tuntuɓar masana kiwon lafiya da ma masu ruwa da tsaki domin ganin su ma sun bamu tasu gudunmawar. A yau shirin Lafiya Uwar Jiki zai tattauna ne akan mahimmancin goruba ga rayuwar ɗan adam. Goruba na cikin 'ya'yan itatuwa dangin kwakwa da ake samu a ƙasashen Afirka, musamman Masar da Sudan da Kenya da sauran ƙasashen Larabawa. A ƙasar Hausa kuma goruba na ɗaya daga cikin abubuwan da mata masu ciki suka fi cinta ko kuma yara. Hakan ne ya sa muka dubo muku mahimmancinta ga lafiyar jikin ɗan adam. Sai ku kasance da mu a cikin shirin tare da ni Fatima Shehu Kacan da zan gabatar muku da shirin. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar yadda dai na faɗa muku, a yau za mu tattauna ne akan mahimmancin goruba ga rayuwar mutum ɗan adam. Binciken masana na nuna cewa goruba na da wasu sinadarai da dama waɗanda ke ɗauke da kariya daga ƙwayoyin cututtuka. Ko kun san cewa shayin goruba na da matuƙar amfani a jikin bil'adama? Shayin goruba abu ne shahararre da aka fi shansa a Masar da Sudan da kuma Najeriya da ma sauran wasu ƙasashen. Kuma an yi ittiƙafin cewa tana da amfani sosai, musamman ma ga masu ciwon siga. Al'ummar Masar na yawan amfani da goruba musamman saboda maganin cutar hawan jini. Goruba na maganin hawan jini sosai idan mutum yana amfani da ita, ko kuma kana yawan shan ta, wato shayin ta kenan, tana maganin hawan jini haɗe da ciwon siga. Ga masu fama da hawan jini da ciwon siga, goruba na da matuƙar amfani ga rayuwarku da kuma lafiyarku. A gargajiyance, wani magani da aka samo daga busasshen ganyen goruba domin samun kariya daga wasu ƙwayoyin cuta. Kazalika, wasu kan samar da ruwan lemu na goruba. Har wa yau ana amfani da saiwar goruba wurin haɗa ƙwayar maganin hypolipidemic wanda ake taimakawa wajen jinyar cutar hawan jini. Hakan nan akan yi amfani da ita wurin hana zubar jini ga mata bayan sun haihu. Wato idan mace ta haihu aka iya bata goruba domin jinin ya tsaya. Masana kiwon lafiya dai na nuni cewa shayin goruba na da alfanu ga lafiyar ɗan adam, amma kuma ba kowa ba. A don haka ya kamace mu mu dinga amfani da wannan goruba, musamman ma saboda lafiyarmu. To masu kallo, mahimmancin goruba kenan da kuka ji a cikin shirin nan namu na Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. To masu kallon mu, da fatan masu ciwon suga da hawan jini kun dai ji amfanin da goruba ke da shi ga lafiyar ku, musamman ma ku da kuke fama da cuta, sai ku dage dantse wajen ganin kun yi amfani da ita goruba domin ku samu sauƙi. Ga waɗanda kuma ba su da shi, sai ku ba da himma wajen ganin kuma kun yi amfani da goruba saboda sinadaran da take ɗauke da shi da kuma mahimmancinta ga rayuwar mutum ɗan adam. Ko da baka da cuta, yana da kyau kai ma ka dinga amfani da goruban, wala Allah ko ka ci ta a haka, ko kuma ka yi shayinta, ko kuma ka yi lemunta domin ka dinga sha ga lafiyarka. Da haka kuma nake cewa masu kallon mu sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku har shirin ya zo gare ku, Umar Muhammad. Ni da na gabatar da shirin, Fatima Shehu Kacin, nake cewa mu huta lafiya, da fatan kuma an ji mahimmancin goruba kuma za a yi amfani da ita domin kula da lafiya.